Bismillahir Rahmanir Rahim. Bintu, kashi na shida. Ita kuwa wannan budurwa ko kusa ba ta ganin su, kasancewar glass ɗin tint ne. Ta ƙaraso, Ma'aruf ya buɗe mata ta shigo ta zauna a gefensa. Nan ta bi shi da wani irin sanyayyen kallo. Prince, ka shayar da ni mamaki, na kasa gaskatawa. Ta Allah mu shiga ciki mana. Ya ɗan ja fasali kafin ya amsa yana wani ya mutsa fuska. No, ki haƙuri, ina da uzuri ne, ba zan jima ba. Dan na ga kin da kina son ganin nani ma shi sa na daure na zo. Bintu fa sai ta ga abin ya fi ƙarfinta, ashe dama haka matan ke yi wa yaya Ma'aruf. Mamakin da take yi bai wuce yadda wannan mace mai shegin yuƙi da yanga wai har take marar da cewa Ma'aruf ba, har tana wani roƙon sa ya dinga kula ta koyaya ne. Ta saki ido da baki tana duban yadda shi kuma yake ta wani faman shan ƙamshi. Gaba ɗaya sai ta samu abin kallo, ta mance da batun wani zuwa dinner. Wannan shine karo na farko da ta ji Ma'aruf ya burge ta. Ya kwashi kusan rabin awa kafin ya niyyar tafiya, a haka ma budurwar wacce ya kira da Sa'a ta so ba. Haka suka yi sallama tana roƙonsa don Allah ya ƙara dawowa. Abin har ya ba Binta haushi, ta ƙuli iyakar ƙuluwa. Domin mace wai babu kunya take cewa don Allah ya zo har tana karya murya, shi kwa sai wani shan ƙamshi yake yi. Haka sai ta ji muguwar tsanar yarinyar ta daren mata. Can kuma dai sai ta ji to me zai dame ta. Bayan tafiyar ta, ya juyo ya dubi Bintu, wacce sai lokacin ta tuno inda suka nufa. Ta turo baki ta ɓata rai. Murmushi kawai yayi bai ce komai ba, ai kwalliya ta riga ta biya kuɗin sabulu. Ya ribas mai gadi ya buɗe musu gate suka fita. Sun kusa afisan ya tsaye da motar a gefen hanya. Ta dube shi, hannu ya sa ya buɗe mazaunin gefensa. Dawo gaba don ba direba kika ajiye ba. Ta yi jim kamar kada ta fito, sai kuma ta buɗe ta dawo ta zauna ranta a ɓace. Tsaf ta fahimci manufar shi na kai ta wajen budurwarsa, wato dai ya nuna mata cewa lalle akwai 'yan mata 'yan gayu da suka damu da shi fiye da zatanta. Ya dube ta ya mai da kansa ga hanya lokacin da ya sha kwana da za ta kai shi wurin taron. Suna isa miƙa mata wayarta, a fusace ta fice daga motar. Sai da ya kammala kunna wayoyinsa sannan ya kashe motar ya rufe ta ya shiga. Tun kafin ka ƙarasa cikin hall ɗin kana iya jiyo tashin kiɗe-kiɗe. Tana ƙarasawa ciki kuwa ta duburburce ganin taron jama'a, mafi yawancinsu kuma dangin Abba ne. Ta da baya da zumar kiran Aisha a waya, sai ta ji maganarsa a dab da kunnenta, sakamakon kiɗa ba lallai ta ji maganarsa ba. Ilar ɗan ƙauye kenan, ko shekara nawa za su yi abu ne waye wasu suna ce kawai. Daga haka ya zarce ciki. Ɓangaren maza ya nufa, ta bi shi da kallon takaici. Ji ta an dafa ta, ta juya don ganin waye. Ganin Aisha ya sa ta sauke ajiyar zuciya. Ta kasa magana kawai sai ta fara kuka. Ganin haka Aisha ta ja hannun da suka nufi waje. Ke ina kuka tsaya? Ga mami can cikin damuwa, me yayin ya miki? Bintu ta kwafa, ta kwashe labarin komai ta bata. Abin ya so ya ba Aisha dariya, jin yadda take ta faman kushe Sa'a. Ita kam ta san wace ce Sa'a, diyar wani dan majalisa ce. Tun kafin ma ya auri Ma'u tana son sa, yanzu ko bazawara ce, mijinta ya sake ta dalilin shaye-shaye da take yi. Ta san ko a mafarki Ma'aruf ba zai taɓa auren Sa'a ba, balantana kuma a farke. Sai dai kuma jin abin da ya ce mata yanzu ya sa jikin Aisha ya sanyi. Ki yi haƙuri, kin san halin ya Ma'aruf. Baya so mu gaya miki magana ba dan kawai ya kular da ke. Ke ki nuna masa kina da sauran fushi. Shi kuma a nan yake samun damar ya miki abin da ya ga dama. Ni yanzu ba wannan ba. Mu je mami ta ganki hankalinta ya kwanta. Bintu ta share idanunta game da yin kwafa kawai. Aisha ta gyara mata inda ya ɓaci, tana janta da zolaya har Bintu ta saki ranta suka shiga ciki. Mami ta yi murnar ganin ta kafin ta faɗin me yasa bata hau adaidaita sahu ta tafi ba tunda ma rubin hira zai je. Bintu ta shiru kawai da mamaki. Har aka tashi taron bar sanya sha idanunta ba. Tun kafin ma a tashi ashe ya tafi, haka ta ji a bakin Rufa'i lokacin da mami take cigiyarsa. Washe gari da yamma aka miƙa amarya Hafsa gidan mijinta. Babu inda Bintu ta je saboda makaranta, rana a gaje ta da likis. A gaban idon ta mami suka wuce, tana kwance saman doguwar kujera, bacci mai nauyi awon gaba da ita. Dab da magariba Ma'aruf ya shigo, dawowarsa kenan daga ofis. Tuni ya wanka ya canza zuwa ƙananan kaya na can iska. San bai ko lura da ita a falon ba, da a zatansa gaba ɗaya 'yan gidan ne suka tafi, 'yan aiki ne kawai suka rage da Hanif da Atine wanda ya ce ka a fita da shi saboda yaron ya kwana biyu yana fita kuma ga iska ana yi. Sai da ya shiga cikin nemi iya ta ɗora mishi shayi sannan ya da falon. A lokacin ne idanuwansa suka kai gare ta. Bacci take yi, kallo ɗaya zaka ga fuskar ta ka ba ta da matsala. Gashi nan da ko kusa ba ta kitse shi ya miƙe ya tsaye kamar na mahaukaciya. Ribbon ɗin tuni ko ya faɗi gefe. Daga ita sai vest sai dogon wando wanda bai matse ta ba. Ya ja guntun tsaki kafin ya ɗauki filan kujera a gefensa ya jifa da shi saman fuskarta. Da gaske Bintu bacci take yi, amma sai da ya gwammace da bai jefe ta ba. Juyin da ta yi sa shi miƙewa, dole ya bar mata falon. Ɗayan falon ya koma ya jinginar da kanshi a saman kujera yana mai limshe idanuwansa. Wani yanayi ya shiga wanda ke tuna masa da ma'unsa.
Cikin ƙarfin addu'a ya bagarar da tunanin ta hanyar buga games a wayarsa har iya ta kawo mishi shayin da ya buƙata. Ki tashi mai bacci na lokacin sallah ya kawo kai. Ya faɗa na duban Iya, Iya ta yi dariya. A mutuniyar taka, Binta ko rigima, ai sai na ce kar amma bata fasa ba. Ta fice. Ta gaban sa Binti ta shige ɗakin su bai ko dube ta ba, bayan da ta kimtsa ta ƙara fitowa cikin doguwar rigar jallabiya da hula a kanta. Ta kamar bata gan shi ba, za ta fice. Ke, ba ki gaida mutane ba? Har lokacin haushinsa take ji. A ciki ciki ta gaishe shi bayan ta ɗan rusuna. Bai amsa ba, ita ma bata saurare shi ba, ta fice daga falon. Ya numfasa. Har lokacin zuciyar shi ta kasa tashi yanke abin da ya dace ya zaɓa. A gobe ne kuma zai ba wa Abba amsa. Shi da ya san Binta ba ta ɗaya daga cikin matan da yake so, ina zai iya da shi daidaitarta. Ba ƙaramin aikinsa ba ne wata rana ya zane ta ya mata raga-raga. Sai dai kuma yana jin nauyin ƙin amincewa aurenta. To da ido zai dubi Abba ya ce masa a'a. Mami kam ya san ba za ta ji daɗi ba ko kaɗan domin ya ƙi jininta. Domin tunanin ya kammala ya fito. Zai fice ya hango ta daga ɗakin Hanif, a riƙe da shi a cinyarta tana kai lumar abinci tana ɗan lasa mishi miya a baki. Sai kuma ya ga ta ƙyalƙyale da dariya. Sun burge shi iya burgewa. Ya san tana son ɗansa, yana kuma girmama ta ta wannan fannin. Ya numfasa ya fice jin an soma kira-kirayen sallah. Yana zaune a gaban Abba domin amsa kiransa. Abba ya dube shi. Ina sauraron ra'ayinka game da magana da muka yi ta kwanaki. Maruf ya ƙara yin ƙasa da kansa. Na amince. Ya faɗa da ƙyar. Abba ya ji wani irin farin ciki ya lulluɓe shi. Ya hamdala a fili kafin ya dubi Ma'aruf da kyawawan addu'o'i, a ƙarshe ya sallame shi. Ma'aruf ya miƙe jiki babu ƙwari ya bar falon. Kai tsaye falon Mami ya nufa tun kafin ya ƙarasa hijo dariyar Bintu da Aisha, sai dai na Bintin ya fi yawa da ɗaguwa. Takaici sanya shi fasa shiga ya juya koma sashensa. Wai me ya kai shi amincewa da auren wannan yarinyar ne? Wace irin subutar baki ne haka? Kai gaba ɗaya ma jiya ya tsani kansa, ya tsinci kansa cikin yanayin ɓacin rai da damuwa matsananciya. Ganin babu wani sauƙi ke sanya shi barin gidan ba tare da ya ɗauki motarsa ba. Bintu ta shiru tana duban Mami wacce ke ƙoƙarin zama a gefenta a saman gado. Mamakin ta bai wuce kiran da mamin ta yi mata ba kuma har ta rufe ɗaki kuma ta kori Aisha. Mami ta soma da kiran sunanta. Fatima Bintu, takwara kuma ɗiya a wajena. Bintu na murmushinta ta amsa, na'am. Shiru ɗan biyo baya, ita kam tana jin nauyin ma maganar da ta gaya mata, sai dai bayan da ta iya tunda Abba ne sanya ta ji ta bakinta. Cikin hikima irin ta manya, Mami ta soma kwantar mata da hankali da nuna mata lalle ita mai ƙaunar ta ce. Ta nuna mata ba za ta bari a cutar da ita ba ta kowace hanya, tana ƙaunar tamkar yadda take ƙaunar yaranta. A ƙarshe ta sanar mata da buƙatar Abba na son haɗa ta aure da Ma'aruf, har ta ƙara da sanar mata cewa Ma'aruf ɗin ya riga ya amince zai aure ta. Bayan ta ci gaban ta yi mugun faɗuwa, Ma'aruf kuma inna lillahi. Me yasa tunanin Abba ya kawo mishi haka? Ya za ta da rayuwa idan har Ma'aruf ya kasance mijin aurenta? Idanunta suka ciko da ƙwalla. Mami ta kawo da dubanta gare ta a cikin sanyin jiki ta ce, Ba zan bari a ƙware ki ba Bintu, zan jira ki daga nan zuwa kwanaki 3. Matuƙar ba ki a ƙaunar saka da ki ƙwari kanki, ki fito fili ki sanar min. Ba zan taɓa bari aura miki shi ba, ki tsaya tunanin ki wuri guda, kuma ki dinga yin addu'a. Daga haka Mami ta fita daga ɗakin ba tare ta ƙara dubanta ba, balantana ta fahimci komai a fuskarta. Binta zami ta zauna dushin a saman kafet. Ya Ma'arufa, me ya burge su suka yi wannan tunanin? A rasa wanda za a tunanin haɗa su aure sai mutumin da ya ƙi jinin walwalarta ko yaushe burinsa ya ƙuntata rayuwarta. A bar wannan batun haka ma. Ta nuna musu wata alama ne cewar aure take buƙata? Idan dai sun fi son zuciyarsu. Kawai za su nuna suna son su yi wa ɗansu gata. To ita ma tana da nata gatan, don haka ba za ta ƙara kwana a gidansa ba, daga wannan ranar ta bar gidan, ranar za ta nufa. Gaba ɗaya tunanin Binti ya birkice, ko kan ma babu sai ruwan hawaye kawai. Ranta banda ƙuna babu abin da yake yi. Ba wai Ma'aruf ɗin kaɗai ba, gaba ɗaya gidan ma ji ta tsane su. A ranar haka ta wuni babu walwala, Mami na lura da ita sai dai bata ce mata komai ba. Gaba ɗaya ita ma ta ji ta damu, ta yi da na sanin mata wannan magana domin ita ta san da wuya abin ya yiwu. Da a ce Rufa'i ne wannan kam tana tabbacin ba lalle ne Bintin ta ƙi ba. Gidan gaba ɗaya baya wa kowa daɗi, dama Binti ce mai raya musu shi, yau kan babu walwala a fuskarta, ta zama kamar an aiko mata da mutuwa. Washe gari da wuri ta fito, ta lissafa kuɗin da za su ishe ta zuwa Rano. Kai tsaye kuwa inda za ta samu motar Rano ta nufa. Inna suna zaune sai ganin ta suka yi. Nan ƙananta suka hau murna. Umma kishiyar Inna bata nan, haka nan Saifu da babansa suna kasuwa. Kallo ɗaya Inna ta yi mata ta fahimci babu lafiya, abin akwai mamaki matuƙa. Bayan sun shiga ɗaki ta kora yaron zuwa tsakar gida, Binta ta soma hawaye. Ki sanar da ni me yake faruwa? Ina ya Fatima, ina kake ɗaya? Ina ke jero duka waɗannan tambayoyin cike da tsananin ruɗani.
Bin ta tsaye da kukanta. Wai mami ce, wai. Kuka hana ta ƙarasawa, ina ta soma fusata. Ki gaya mana me faru? Cewa suke za su aure min ya Ma'aruf. Mamaki ya rufe inna, ta tsaya kyam tana dubanta. Shi ne kika ce musu me? Ta turo baki. Gudowa na idan marin da innan ta sheƙa mata ne hana ta ƙarasawa. Cikin tsananin tashin hankali take dubanta. Kamar ba wannan innan ta mai sanyin hali ba kuma mai tsananin nuna ƙauna gare ta. Kallo ɗaya ta hangi tsananin ɓacin rai da ke kwance a saman fuskarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ina take ta maimaitawa har sau biyu. Kawai sai kuma ta kece da kuka. Kai can wannan rayuwa, ni da wani irin zamani muke ciki da ɗan adam ke saurin manta halacci. Da a ce kin san menene kauci da girmamawa, da lalle baki baro gidan ƴan uwata ba bisa wannan karamar maganar. Idan ban taɓa gaya miki ba, to yau ki sani, ya Fatima ko duka yaran ta nema wallahi ba zan hana ta ba. Babu irin sadaukarwa da ba zan taɓa yi ba domin ta, matuƙar bai saɓa wa addini ba. Ban taso na ga mahaifiyata ba, ya Fatima kawai na sani sai mahaifina, ba ni da wani gata sai ita. Idan na ce zan tsaya ina ga miki ire-iren kyautatawa da ya Fatima ta min, wallahi za mu iya cinye lokaci wanda ba zan so hakan ba. Ba zan so yaya ta ankara cewa ma nan kika zo ba. Ban haifi yadda za ta iya biyayya ga 'yar uwata ba wanda ni ban yi ba. To muddin ina raye ban aminta da ɗayan ku ya aikata hakan ba. Kin bani kunya, kin kuma shayar da ni mamaki ƙwarai. Ko a mafarki ban yi zaton 'yar uwata za ta bijiro miki da wata buƙata ki amincewa ba. Ba fa ki san daɗi na ba Bintu. Ya Fatima ita ce ta yaya ki, ita ce komai ki, ita ce gatan ki. Tana son ki fiye da san da nake nuna miki. A tunaninki ya Fatima za ta yi abin da zai cutar da rayuwarki ne? Ina ta ƙarashe cikin sanyin murya tana jan majina. Tun kafin na ɓata miki rai na miki abin da ban taɓa yi a gare ki ba, ki tashi ki koma inda kika fito. Idan kuma na isa da ke, to ki amince da auren ɗan uwanki. Binta miƙe jikinta a sanyaye, da alamu dai maganganun na inna ta sun shige ta. Har ta sanya kai za ta fice, inna ta kira ta miƙa mata 2,000 akan ta ƙara a kuɗin mota. Ta ƙara da faɗin: Ma'aruf yaro ne da ya san abin da yake, ya san daraja da girman ɗan adam, miji ne wanda zaki alfahari da shi, insha Allah ba za ki koka da kasancewar shi miji a gare ki ba. Ki koma ki biyayya ga uwarki mai ƙaunar ki, kada ki sake ki sanar mata cewa nan kika zo. Allah ya miki albarka, Allah ya rayuwar ku albarka, ya shiga lamarin ku. Ina miki murnar samun miji abin alfahari ga dukkan wacce ta same shi. Bin ta dubi innanta cikin zubar da hawaye, sai kuma ta juyo a sanye ta gyara zaman jakar hannunta wacce ta fito da ita da zuma zuwa makaranta, ta wuce Rano. Ta fice daga ɗakin, bata fita kan ƙannanta ba ta suke ta mata magana, ta bar gidan cikin sauri. Dan ta sauri ya sa ta hawa ƙaramin mota Fijo. A mota ma hawaye kawai take yi. Gaba ɗaya ta tsinci kanta cikin jin kunyar abin da ta so aikata wa mami mai ƙaunata da zuciya ɗaya. Lalle ta kusa tafka kuskure babba. Daɗin magabata kenan, duk wanda a duniya ya rasa mai faɗa masa gaskiya, to shakka babu yana cikin garari na rayuwa. Ta yi alƙawarin za ta yi biyayya ga Abba da Mami, za ta auri ɗansu ba wai don shi ba sai don Allah. To so fa, kina son sa? Wata zuciya ta jefa mata wannan tambayar. Ai ta bata san ma soyayya ba, balantana ta fahimci komai. Ko da yake a zamanin ƙuruciya Aisha ta taɓa shaida mata kaɗan daga cikin yadda ake gane kana son mutum. Faɗuwar gaba da kuma wani kallon ƙwayar idanu. Ta ja wani ƙaramin tsaki. Shirme kenan. Tsoro ke ka faɗuwar gaba kawai. Shi kuma kallo kawai idan mutum yana da kwarjini zai sa ka ji ba za ka iya duban ƙwayar idonsa sosai ba. Banda wannan, sauran kawai tunani ne na marasa aikin yi da suka yarda cewa sun amince da wata soyayya, ita ko tana ganin suna wahalar da kansu. A haka ta yi ta tunanin tunaninta har suka shigo garin Kano, mintuna 40 ne suka kawo su Kano, sai ga su a tashar Unguwa Uku. Ta duba agogon fatar da ke ɗaure a hannunta, ƙarfe 3 na rana har da 'yan mintuna. Ta fito ta nemi abin hawa ta yi miki kwatance. A daidai junction na titin Zoo Road wajejen Oasis Bakery motar ta tsaya cikin go-slow. Ma'aruf yana ɗaya gefen ba tare da zuro ko tsammani ba, a gefensa abokinsa ne Hashim suna taɓa hira. Jiyo da zai yi hange ta cikin adaidaita, fuskar ta babu walwala. Hankalinta gaba ɗaya yana kallon gabanta, ya yi daidai da basu hannu da aka yi wanda ya janyo rabuwarsu. Mamaki ƙwarai ya kama shi, daga ina take? Wajen wa ta zo a wannan unguwar? Abin mamaki kenan. San ba ta da ƙawaye, balantana ya zargin ko wajen wata ta zo. Haka ya ɓoye mamakinsa ya mai da hankalinsa ga abokinsa da ya dage wajen ba shawarar da zai tafiyar da aurensa da ita. Shi ne Ma'aruf bai ce ufan ba, tunaninsa gaba ɗaya tafi ne daga inda Binta take, ba dai ranar ta je ba. Ya kwafa a ransa kawai. Ko da ta isa gida babu wanda ya ɗago wani abu, bayan ta idar da azahar ta dawo falon. Na mami ta dube ta, ta saka wa mami murmushi kafin ta kwanta a saman cinyarta. Wash, wallahi mami na gaji. Wani sanyi ne ya ratsa zuciyar mami ganin Binta bar sanya komai a ranta ba, ta dafa kanta. Sanni yar gidan mami, amma yau baku jima ba. Ta limshe idonta tana mai jin daɗin susar kan da mami take mata. Haka Aisha ta shigo gidan daga gidan amarya Hafsa. Ganin Bintu sai ta yi tiris.
Har kin dawo? Ta harare ta. Menene? Aisha ta dariya ta zauna. A'a, mamaki dai nai. Haba mami, kina son biyo yarinyar nan wallahi. Katuwa da ita sai shigiyar shagwaba. Wannan mijin gida yana da aiki wallahi. Ta da baki ta muskuta. Wallahi ai kin fiye sanya ido. Daɗin abin da baki zaki aikin ba mijina. Shafta mance da wani batun Ma'aruf har ma take batun miji. Sai wata ji nauyi ta maze ta share batun ta hanyar sanyo wata hirar daban. Ki ba mu labarin gidan amarya. Nan fa ta so zuba. Tuni ta ware ta miƙe ta zauna har ma mai suka daɗa hira, a ƙarshe suka tashi lokacin da ake kiran la'asar. Tana zaune saman da duma tana sauraron bayanin da Aisha ke faman zubawa yanda ke sauya kayan jikinta. Ke ni har na so tunanin anya ba cewa Aisha ɗina zan iya fito ba. Irin wannan soyayya da na tarar ana yi a gidan Hafsa da Bashir. Ta yi shiru tana dariya. Mun ta ja tsaki. Ke kuma babu wata soyayya ta burge ki sai ta waɗannan mutanen? Kwata-kwata ba su abin da zai burge ni, barantana an kalle su da burgewa. Aisha ta zauna a gefen gado da ɗaurin ƙirji tana murmushi mai bayyanar da haƙora. Baki san so ba, da haka zan ɗaga miki ƙafa, wuyar ta miƙa ki ɗakin yaya. Ran Binti ya ɓaci ta danne, amma duk da haka sai da ta aika mata harara. Ranar abin ni soyayya ba damuna ta yi ba, ina ba lokuta na muhimmanci. Da soyayya gwara a siyo marke in taɓa ina sha. Aisha ta ƙyalƙyale da dariya ta kai mata duka a kafaɗa lokaci guda kuma ta miƙe. Lallai akwai aiki a wajen mata. Da haka ta shige ban ɗaki, Binti ta bi da kallon ba ta da matsala. Ta kwanta da kanta ta yi shiru. Wai dama damuwa tana kashe jiki har haka, iko sai Allah. Gashi nan a yau sanadin wannan rikirkitaccen al'amarin ta zama wata mai sanyi. Wayar da ta yi ƙara ya sa ta ɗaukowa, inna ta ce. Bayan gaisawa ta tambaye ta ko sun isa lafiya, ta tabbatar mata lafiya ƙalau. Ta ƙara binta da nasiha akan ta mai da komai ga Allah, insha Allah za ta ji daɗin abin da aka yi, Allah da alkhairi ne. Binta na'am da hakan, daga bisani suka yi sallama. Shi kuma Ma'aruf a ɓangaren sa ya so wa Binti tambaya game da inda ta je, sai dai kuma yanzu baya son shiga dukkan lamarinta. A ya damu da ita idan ya haka. Kwana ukun da mami ta ɗibar wa Binti sun cika, mami ta ji da daɗar magana bayan ta kiraye ta don jin abin da ta yanke. Daɗin magana ya sanya mami rungume ta a ciki. Alhamdulillah, Allah ya muku albarka. Binta lamshe ido kawai kiranta na ƙuna. Ita fa ta san rayuwarta za ta yi mata babu daɗi ne muddin ta auri Ma'aruf. Abin da ya bata mamaki ganin har da ‘yar ƙwallon farin ciki mami ta yi. Lallai sai yanzu take ƙara gaskata maganar innarta, ta kuma haƙiƙance mami da gaske tana son wannan haɗin. Kafin sati 2 magana ba ta riga ta zagaye dangi. Tun Abba da ƙaninsa mahaifin Ma'u wanda suke kira da Alhaji suka je Rano domin ganin mahaifin Bintu a tsaye da magana. Abin fa yayi wa manyan daɗi, nan suka yanke nan da watanni 2 kacal. Haka suka dawo cike da tsantsar farin ciki. Ai Bintu tun daga wannan rana bata ƙara bari ko da wasa sun haɗu da Ma'aruf ba, haka nan shi ma tun da ya fahimci ta sani rage shigowa falon mami, sai dai idan mamin ce ta neme shi su magana akan sha'anin biki. Wani yammaci da ya kama Lahadi, gaba ɗaya gidan sun haɗu a falon mami suna hira har Rufa'i wanda ya zo da ɗansa. Shi ma gogon yana zaune a gefe ya haɗe cikin riga da wandonsa farare tas. Hira suke yi akan siyasa, Abba ne kaɗai baya nan, sun fita taron su na gida na manya wato family meeting. A lokacin Bintu ta fito sanye da riga da wando, rigar iya gwiwarta ne sai pencil jeans da ta sanya. Kanta ko ba a batun ɗan kwali, gashin dai gashi nan an tufke shi babu kitso. Biyun nan dama san ba sa cikin tsarinta, mami ce kaɗai ke iya tsawatar mata akan hakan. Kallo ɗaya ta wurga musu gaba ɗaya, bata ƙara duban inda suke ba, ta ci gaba da tafiya. Yayarmu, ta tsinci muryar Rufa'i, dama ta san shi da Aisha ke kiranta da haka idan sun so su tsokane ta. Ta ci gaba da tafiyarta ta shige kicin kamar bata ji shi ba. Rufa'i ya dubi mamin su. Na dai lura iki ba ta son muna kiranta da wannan sunan ko Aisha, kuma ai girman kujerar ta ne. Ya ƙara shi yana mai da dubansa ga Ma'aruf wanda ya ji maganar ƙanin nasa kamar an soka mishi mashi a allurar ƙahon zuciya. Ya matse kawai babu damar ya bar musu falon saboda mami ta ce tana son ta magana da shi. Maganar mami ta katse tunaninsa. Ni kam zan hana ka zuwa gidan nan Rufa'i. Ka girma amma baka san ka girma ba. Baka da aiki sai tsokana yarinyar nan. Suna dariyar hakan daidai da fitowar Bintu. Mami ta kira ta. Ji ta kamar ta ɗora hannu aka ta sa ihu. Me yasa mami za ta kira ta a gaban wannan mutumin? Ko da yake gaba ɗayansu mahaushi suke bata, gani da suke taɓa baka dariya, wato kenan duniyar daɗi take musu. Tana mai na fuska ita wai a dole shagwaba ta ƙara su ciki. Kai tsaye jikin mami ta kwanta, Ma'aruf bai ko ƙara kallon ta ba tun daga kallon da ya mata lokacin take tafiya kicin. A ransa har tsaki yayi, yarinya kowace irin shiga ma idan ta ga dama yin ta take yi, ba ta da wata damuwa akan haka. Haka kawai bai san dalilin jin sosuwar rai ba. Za ki fara ko? Aure fa muke shirin yi miki. Cewar Rufa'i. Ina, tuni Bintu ta kai wuya aiko sai ta fashe da kuka.
Mami ta rungume kafaɗarta, nan ta shiga yi wa Rufa'i faɗa, ta ce bar mata gidanta, ba zai zo ya hana ‘yarta sakewa ba. Rufa'i jiki ya sanyi ganin Bintu na kuka, shi kam kukan ba za ka gane yanayin da yake ciki ba idan kalli fuskarsa. Ƙarshe ma sai miƙe gefe yana amsa waya. Na Rufa'i hau ba ta haƙuri. Haba tawa, kin san ba mu haka da ke, ake tawa ce. Da ire-iren haka ya samu kanta. Ma'aruf na waya, sai ya jefi jefi idanunsa na sauka akan Bintu har ya fara jin haushin kansa, me yasa ke bata lokacin sauran kallonta. Ganin zaman falon ba zai mishi ba ne ya sa shi ɗaukar wayoyinsa. Mami, zan ɗan yi wani aiki kafin waɗannan su bar mana falon yi magana. A nan ne Bintu ta saci kallonsa, ya yi mata kyau sosai. Sai dai mamakin ta bai wuce yadda bata ji soyayyarsa kamar yadda Aisha ke son Ashir ɗinta ba. To ko dai wannan ɓace-ɓacen ran da take yi shi ma san ne. Oho, ta ba kanta amsa. Ashe bata sani ba har ya fice. Dariyar su Aisha ce ta maido ta cikin hankalinta, ta miƙe zaune sosai cike da masifa, ta ce, "Wake Aisha, bana son rashin mutunci. Ai yayar fa'in zai tafi ya bar mu da ke, za ki gane kuranki, wallahi sai na rama." Aisha ta haɗi dariyarta, sanin halin Bintu ta san ramuwar gayya, kuma gashi ta rantse ta san sai ta yi. Allah ya wuci zuciyar. Kafin Aisha ta ƙara shi, Rufa'i ya amshi, "Matar yayanmu." Aisha ta dube shi, ita kan ba haka da so ta faɗa ba. Dariya suka sanya, a fusace Bintu ta fice daga falon zuwa can baranda wajen Sadauki. To ma saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Kafin shiri na gaba nake cewa ku kasance cikin aminci.